Littafin Allon Sihiri na huɗu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, kuma ni Muhammad Umar Kai Gama zan karanto muku. Ashe wannan juriya tasa ta samo asali ne tun daga azabar da sarkin birnin Damis ya rinka yi masa, shi kuma yana shanye ta. Kai sai da ta kai cewa Barde Rahaisu yana iya yin yaƙi da ƙarti huɗu yana yaro, amma duk sai ya kai su ƙasa. Lokacin da ya cika shekaru 18 a duniya kuwa, sai gashi shi kaɗai yana iya tarwatsa mutum 40. A wannan shekara ne aka jarraba iya yaƙin Ruhaisu, inda aka shirya wata gagarumar gasa ta jarumai akan ƙarfin dantsansu da iya yaƙinsu. Jaruman wannan gasa su 114 ne, amma Ruhaisu ne ya karɓi kambun gasar. Daga wannan lokaci ne Sarki Selur ya sake jan Barde Ruhaisu a jikinsa ainin, ya zama na cewa duk wani abu da zai na sirri tare da shi yake yi. Al'amarin da ya sa sarkin yaƙi ya fara ƙyashi da hassada da shi kenan, kuma ya tsane shi ainin. Amma sai Ruhaisu ya zame masa ƙadangaren bakin tulu. Babu irin tugu da makircin da sarkin yaƙi bai shirya Ruhaisu ba, amma sai Sarki Selur ya rinka kare shi a ɓoye ba tare da ya sani ba. Kai sautari ma akwai mugayen tarkunan da Ruhaisu yake faɗawa ya kasa fitar da kansa, amma sai ga wani ya zo tsulum ya cece shi, kuma wanda ya cece shi ya rufe fuskarsa da baƙin rawani, idanunsa kaɗai ake gani, gaba ɗayan kayan jikinsa ma baƙaƙe ne. Sai da aka yi hakan kusan sau huɗu. Abin da ya faru a karo na hudun shine wata rana da magariba Ruhaisu ya dawo daga farauta a daji. Kawai sai ga waɗansu dakarun su mame kimanin su 40 sanye da jajayen tufafi sun dako tsalle a sama sun kewaye shi. Su duka sai suka zare takubansu suka ja tunga cikin shirin afka masa. Tunda Barde Ruhaisu ya zo duniya bai taɓa ganin zaratan dakaru masu kwarjini da ƙira sadaukai ba irin waɗannan. Nan take jikinsa ya bashi cewa yau fa ya gama da gamansa. Amma da yake shi ma jarumi ne mai dakakken zuciya, ko kaɗan bai ji tsoron ya ƙoƙarin ceton kansa ba. Abin da ya ayyana a ransa shine ko ba komai sai ya iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa bai mutu shi kaɗai ba. Aƙalla yana sai ya samu nasarar kashe ko da mutum 10 ne daga cikin waɗannan zaratan jarumai da suka kawo masa mamayar bazata. Lokacin da dakarun suka ga Ruhaisu ya gyara tsayuwarsa yana mai dafe kuban takobinsa ba tare da ya nuna alamun tsoro ba ko tunanin guduwa, sai su ma suka sha jinin jikinsu suka fahimci cewa lallai shi ma jan ido ne kuma zai iya yin barna kafin a gama da shi. Hakan ne yasa dakarun ba su saurin afka masa ba, suka tsaya daga baya-baya suna nazarin sa tukuna. Shi dai wannan wuri inda dakarun samaman suka ritsa Ruhaisu wajen gari ne sosai a cikin tsakiyar daji inda babu gida gaba ko baya, kuma babu wani mahaluki da zai tsaya a wajen tsawon daƙiƙu 10 ba tare da ya firgita ba, saboda waje ne mai yanayi na ban tsoro. Akwai dogayen bishiyoyi masu duhuwa gami da manyan tsaunuka wanda dole ne ba za a rasa mugayen dabbobin daji ba a kansu. Koyaushe wajen tsit yake, tamkar babu wata halitta mai rai a wajen. Kai da gani ka san cewa ba za a rasa mugayen mutane ɓoye ba a wurin. A cikin wannan hali ne sai tsilim dakarun samaman suka ga wani badakaran a cikin shigar baƙaƙen kaya riƙe da takobi ya duro tsakiyarsu daga can sama daga kan wata doguwar bishiya ya tsaya dab da Ruhaisu. Suka haɗa baya alamar cewa Ruhaisu ya kawo ɗauki. Ko daga nan haka sai shugaban dakarun samaman ya baiwa sauran 'yan uwansa inkiya suka afka su Ruhaisu. Nan fa aka rugunsume da azababban masifaffen yaƙi mai matuƙar tayar da hankali da muni. Ana fara yin wannan gumurzu ne kowa ya san cewa karo da karo ai sai rago, kamar yadda dakarun samaman suke da ƙarfin dantse da iya yaƙi, zafin nama da baƙin naci. Haka ma Ruhaisu da mai baƙaƙen kayan nan suke da shi. Don haka sai da aka shafe sa'a 2.5 ana ɗauki ba daɗi, in ban da ƙara haɗuwar takubba gami da sautin naushin jiki babu abin da kunne ke ji. Gashi dai an kasa koda lakutar jikin mutum ɗaya a gumurzun, balle a fitan masa da jini mai yawa. Amma kuma ana naushin juna yadda ya kamata, kuma ana shanye naushin sai ka ce jikin kowa ba na jini da tsoka ba ne. Duk wanda ka duba sai dai ka ga hancinsa da bakinsa na yoyon jini. Ko da shugaban dakarun samaman ya ga an ɓata wannan lokaci mai tsawo haka ba tare da sun samu wata nasara ba, sai ya fusata ainin ya bayar da wata inkiya. Take dakarun samaman suka ja da baya, duk a lokaci guda suka zaro waɗansu adduna guda ɗaiɗai, wato ya zama na cewa kowannensu na riƙe da makamai biyu a jikinsa, ga takobi kuma ga adda. Ko daga nan haka sai wannan badakar mai baƙaƙen tufafi ya wuf ya zaro waɗansu wuƙaƙe guda biyu a cikin jikinsa ya miƙa Ruhaisu guda ya karɓa. Su ma suka dubi juna suka yi wata inkiya iri ɗaya. Ko da Ruhaisu ya ga sun yi inkiya iri ɗaya shi da wannan badakare mai baƙaƙen kaya, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi kuma tsoro ya shige shi.
Ba komai ne ya sa masa wannan tsoro ba face ya gane cewa ba wani ba ne wannan ba da kare mai baƙaƙen kaya sai Sarki Sailur. Take Rahaisu ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, saboda mai sarki yake sayar da rayuwarsa don ceton tawa rayuwar? Ai wannan ba ƙaramin ganganci ba ne a matsayinsa na sarki ya haka, kuma idan wani abu ya same shi ni ma na shiga wani bala'i. Yana cikin wannan tunani ne dakarun samaman suka sake afko musu, aka sake ruguntsumewa da sabon masifaffen yaƙi a karo na biyu, wanda ya fi na farko tashin hankali da bala'i. Domin wannan karan wani irin sabon salon yaƙi dakarun suka zo da shi, ya zama na cewa sun haɗa da tsalle-tsalle da kwance-kwance, suna yawo a saman su Rahaisu da ƙasansu, suna kai musu hari ta ko'ina. Faruwa haka ke da wuya kuwa sai suka fara ruɗa Sarki Salur da Rahaisu. Nan take suka samu nasarar yankan kowannensu so uku uku. Jini ya tsartuwa daga jikinsu, suka kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da suka ji. Nan take jiri ya kwashi Rahaisu ya durƙushe ƙasa yana mai cake takobinsa cikin ƙasa don kare kansa daga faɗuwa. Ko daga haka sai shugaban dakarun samaman ya ɗauko tsalle sama cikin shammace da zafin nama, ya ɗaga makaman nasa biyu da nufin ya fulle masa kai. Ko da sarki ya ga abin da ke shirin afkuwa, gashi yana yaƙi da sauran dakarun samaman shi kaɗai, ya hana su kusantar Rahaisu. Sai da ka tsalle sama ya wata irin katantanwa da kafafunsa a tsakiyar dakarun samaman, ya tarwatsa su kuma ya kare saran da shugaban dakarun samaman ya kai wa Rahaisu da gadon bayansa. Take takobin da addar suka datsa gadon bayan Sarki Selur, jini ya yi feshi a lokacin da Sarki Selur ya kurma ihu kuma ya faɗi ƙasa tim a sume. Ko da Rahaisu ya ga abin da ya faru ga sarki, sai kurma ihun da ya ninka na Sarki Selur sau 10, mahaukacin zaki ya faso gari. Take gaba ɗayan dakarun samaman suka firgice suka ja da baya. Shi kuwa Rahaisu zuciyarsa ce ta ƙeƙashe gabarin jin dukkan tsoro da kasala, saboda ta farfasa da ta kama yi kamar za ta ƙone saboda fushi bisa ganin halin da sarki ya shiga. Kawai sai gani suka yi Rahaisu ya daka tsalle sama tamkar daga cikin baka aka harbo shi, ya sare kan shugaban nasu kuma ya soka masa wuƙa a tsakiyar ƙirjinsa ta ɓullo ta gadon bayansa. Take gangar jikin shugaban dakarun samaman ta sulale ƙasa matacciya. Shi kansa jarumi Rahaisu ya yi matuƙan mamakin yadda aka yi wannan gagarumar bajinta da jaruntaka. Ko da sauran dakarun samaman suka ga yadda Rahaisu ya da abin dogaransu, wato shugaban nasu, sai suka firgice suka zubar da makamansu suka cika wandunansu da iska. Kafin ka ce wani abu babu ɗayansu a kusa. A sannan ne Rahaisu ya fashe da kuka ya fara ɗinke raunukan da ke gadon bayan Sarki Sailur cikin razana da ɗimota, yana ta faman rusa kuka domin a lokacin ma gani yake kamar tuni sarki ya daɗe da mutuwa. Bayan ya gama ɗinke masa raunukan ne yaga har a sannan jini bai daina zuba ba daga jikin raunuka. Sai hankalin sai dugunzuma, ya ruga da gudu zuwa cikin daji ya samo waɗansu saiwoyin bishiyoyi ya zo ya dake su ya shafe raunin da su. A sannan ne jinin ya daina zuba. Har zuwa wannan lokaci Rahaisu bai daina kuka ba, saboda ko kaɗan babu alamun numfashi a kan ƙirjin Sarki Selur, kuma babu inda yake motsi a jikinsa. A daidai wannan lokaci ne Rahaisu ya fara saƙa zuci. Wata zuciya ta ce da shi, menene amfanin rayuwarka a duniya tunda ka rasa wannan babban masoyi wanda baka da kamarsa a duniyan nan? Ai gara kai ma ka kashe kanka, tunda idan ma ka ɗauki gawarsa ka kai ta cikin gari, babu yadda za a yi ka tsira daga zargin cewa kai ne ka kashe shi. Ko daga ma'ayyana hakan sai Ruhaisu ya sake fashewa da matsanancin kuka na baƙin ciki har zuwa lokaci mai ɗan tsawo. Daga can kuma sai ya ɗaga takobinsa sama da nufin ya caka ta a cikinsa ya kashe kansa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga Sarki Sailur ya wuf ya taso zaune ya riƙe hannunsa kuma ya buɗi baki cikin matuƙar ƙarfin hali ya ce, da kai ka mutu gara ni na mutu kai ka rayu, saboda in dai ban samu haihuwa ba kai nake so ka gaje ni. Har yau har gobe wannan shine babban burin zuciyata. Ko da Sarki Sailur ya zo na azancansa sai Ruhaisu ya rungume shi cikin tsananin farin ciki bisa ganin cewa bai mutu ba. Kafin Sarki Sailur ya sake buɗe baki ya ce da Ruhaisu wani abu, sai Ruhaisu ya wuf ya goya shi a bayansa ya falfala da azababban gudu zuwa hanyar da za ta kai su cikin gari. Nan fa ya rinka yin wani irin gudu na ban al'ajabi yana gifta bishiyoyi kamar gifta tauraruwa mai wutsiya. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso cikin gari suka ƙarasa fada. Tun a ƙofar gidan sarautar Ruhaisu yake ƙwalla likitan Sarki Sailur kira. Don haka kafin su ƙarasa turakar sarki, tuna an je an kira likitan ya ƙaraso da gudu zuwa cikin turakar. Nan dai likitan ya shiga aikinsa ya baiwa Sarki Sailur Waɗansu magunguna wajen kala uku ya sha, kuma ya shafa wani maganin akan rauninsa. Faruwa hakan ke da wuya sai bacci ya sace sarki. Sai da Sarki Sailur ya shafe sati 3 a kwance yana jiyar wannan rauni na gadon bayansa, sannan ya warke sumul tamkar bai taɓa samun wani rauni ba. Sa'ad da ya ita ce saran da aka yi masa bai taɓa ƙashi ba, tsokar nama ce kawai ta dare. Wannan shine takaitaccen tarihin asalin haɗuwar Sarki Sailur da Barde Ruhaisu. Bayan Sarki Sailur da Barde Ruhaisu sun ɗan jima tsaye rungume da junansu suna kuka, sai Sarki Sailur ya janye jikinsa daga cikin na Ruhaisu ya dube shi a natse ce, ya kai ɗana, kai sani cewa ba komai nake so kai min ba face kai wa surukata ya Zarina rakiya zuwa tafiya neman mijinta ɗan uwanka Yarima Lubainu. Ka sani cewa tuni mun gama shirya komai ni da mahaifinta Abu ya Zarina. Saboda haka cikin wannan dare nake son kai wannan tafiya, kuma zan haɗa ka da waɗansu amintattun zakakuran dakaru nawa kamar mutum 100 kacal waɗanda za su taimaka maka. Ina son ku yi ɓadda kama a cikin daren yau, ku bar garin nan domin a samu cikakken sirri. Ko da Sarki Sailur ya zo na zancensa sai farin ciki ya lulluɓe Barde Ruhaisu. Ya dubi Sarki Sailur fuskarsa cike da annuri ya ce, ya kai abbana, kai sani cewa iya tsawon rayuwata ban taɓa jin farin ciki ba a raina irin na yau, saboda yau ce ranar farko da ka taɓa neman alfarma a wajena. Tun daga ƙuruciyata kawo zuwa girma na ban taɓa saka maka da abin alherin da kake yi min tsawon shekaru ba, amma yau gashi ka bani damar da zan iya kwatantawa. Na rantse da darajar ƙauna da soyayyar da ke tsakaninmu da kai, zan sallama rayuwata don kare ta surkarka, kuma duk inda ɗan uwana Yarima Lubainu yake a cikin duniya sai na danƙa Zarina a hannunsa cikin ƙoshin lafiya kuma a raye. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya sake baibaye Sarki Sailur, ya rungume Barde Ruhaisu a karo na biyu ya ce, ina alfahari da kai ya kai yayin Lubainu, kuma na san cewa sai ka cika wannan aiki da na baka bisa amana. Ni yanzu babban masifar da zan fuskanta ita ce ta kewarka a yayin da kai wannan tafiya. Ka tuna cewa tun daga ranar da na ɗauko ka a gidan sarautar birnin Darnis kawo izuwa yau, ba mu taɓa rabuwa ba daidai da rana ɗaya. Yanzu gashi za ka yi wannan tafiya mai mugun haɗari wacce ban san ranar dawowarka ba. Ko da Sarki Sailur ya zo na azancansa sai ya sake kankame Barde Ruhaisu a ƙirjinsa ya fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya karya zuciyar Barde Ruhaisu kenan, shi ma ya fara yin sabon kukan. Tabbas irin san da Sarki Sailur yake wa Barde Ruhaisu har ya fi wanda yake wa Yarima Lubainu, duk da ya san cewa Barde Ruhaisu ba ɗansa bane na cikinsa, ɗa ne na tsuntuwa wanda ma bai san asalinsa ba. Tsananin tausayin Barde Ruhaisu da yake ji ne yasa yake ƙaunarsa fiye da Yarima Lubainu. Tunda aka haifi Yarima Lubainu, Sarki Sailur bai taɓa fifita shi ba akan Ruhaisu, kuma kowane taro sarki zai tura wakilci bai taɓa tura Yarima Lubainu ba, sai dai ya tura Barde Ruhaisu. Kai sai da ta kai cewa Yarima Lubainu ya fara nuna kishinsa a fili akan Barde Ruhaisu saboda ganin yadda sarki ke fifita shi a kansa. Daga ranar da sarki ya baiwa Yarima Lubainu labarin haɗuwarsu tun yana ɗan shekaru 10 kawo zuwa girmansa, shikenan sai Yarima Lubainu ya ƙaunaci Barde Ruhaisu fiye da yadda ma sarki ke son sa. Kuma suka zamo manyan abokai, 'yan uwa kuma aminan da ba sa son rabuwa. A ranar da Yarima Lubainu zai yi wannan tafiya sai da suka shafe rabin sa'a cif a tsaye rungume da junansu suna kuka na baƙin cikin rabuwa. Da ƙyar suka saki juna, Yarima Lubainu ya tafi, domin a cikin zukatansu ji suke kamar da can sun kasance 'yan uwan juna na jini. Bayan Barde Ruhaisu da Sarki Sailur sun ɗan sake jima a kankama da juna, sai Ruhaisu ya janye jikinsa daga cikin nasa. Suka fuskanci juna yana mai share hawayensa ya ce, ya kai abbana, kai sani cewa akwai buƙatar na je na kammala dukkan shirye-shirye na yanzu, tunda ba ni da isasshen lokaci kuma ne ban kwana da matata. Sarki Sailur ya gyaɗa kai a lokacin da hawaye su fito masa ya ce, wannan gaskiya ne, kuma ka nema min gafara a wajen surkata matar taka, tunda na raba ta da kai a lokacin da tafi koyaushe bukatarka. Na sani cewa ba ta da burin da ya fi ta haihu kana nan ku rena abin da kuka haifa tare, domin babu takaicin da ya fi na rabuwa da iyaye tun mutum yana ƙarami. Gashi kai ka rabu da iyayenka a lokacin ma baka san su ba, amma na sani kuma na ji a jikina cewa tarihi ba zai maimaita kansa ba a kanka.
Lalle kai zaka dawo gida a raye cikin ƙoshin lafiya tun kafin ɗanka ko 'yarka ta yi wayo. Ko da jin haka sai fuskar Haisu ta faɗaɗa da murmushi, yi wa sarki Selur godiya, sannan ya juya da sauri ya fice daga cikin turakar ba tare da ya yarda ya sake waigowa ba. Da isar Barjin Rahaisu gidansa, sai iske matarsa Jasmine tsaye a falo ɗauke da tsohon juna biyu tana kai kawo cikin alamun damuwa. Ko da ta hango shigo Barjin Rahaisu sai ta taho gare shi, fuskar ta cike da annuri, suka rungume juna. Amma yayin da ta janye jikinta daga cikin nasa, ta ga idanunsa sun yi jajur, alamar cewa ya sha kuka. Sai zuciyarta ta buga da ƙarfi, ta dube shi cikin alamun tsananin tashin hankali ta ce, "Gaya min gaskiya kai mijina, yau kuma menene ya faru a fada? Lalle baka taɓa dawowa gida a cikin irin wannan yanayi ba. Shin wani makusancinka ne ya mutu ko kuwa wani abu ne ya samu sarki? Tabbas yadda na sanka da dakakken zuciya, in ba waɗannan abubuwa biyu ba, babu abin da zai saka kuka." Ko da jin wannan tambaya sai Bardero Haisu ya suri Jasmine ya ɗaga ta sama yana mai rungume ta ƙirjinsa, ya juyi da ita, don haka bata san sa'a da ta kama kyalkyale dariya ba. A hankali da Haisu ya je shimfiɗe Jasmine akan gado ya kama wasa da gashin kanta, suna kallon juna cikin murmushi. A sannan ne ya kwashe labarin dukkan abin da ya faru tsakaninsa da sarki Selur ya zayyane mata. Ko da gama bata wannan labari sai ga ya kyalkyale da dariya, amma kuma hawaye na zuba a cikin idanunta. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, kuma ya kaɗa ainin. Ya ce, "Ya ke matata, ina dalilin wannan dariya taki gami da kuka duk a lokaci guda?" Sa'ad da Jasmine ta ji wannan tambaya sai ta nutsu ta dube shi da kyau ta ce, "Ya kai mijina, abin bege na dare da rana, kai sani cewa ba komai ne ya sa ni wannan kuka ba, face yau ce ranar farko da zan fara rabuwa da kai tun daga lokacin aurenmu. Alhinin rabuwar tamu ne kawai ya saka ni kuka, amma ina ji a jikina cewa tabbas za ka dawo gare ni. Abin da ya sa nake yin dariya kuwa ba komai ba ne face tsananin taya ka farin cikin samun damar da za ka iya saka sarki kaɗan daga cikin irin abubuwan alherin da ya maka. Kash, in ba don na ɗauke da wannan tsohon ciki ba, da lalle tare da ni za a yi wannan tafiya, saboda ina son na haife maka ɗanka a lokacin da kake cikin gwagwarmaya, ko shi ma ɗan naka ya samu tabarraki irin naka, shi yasa hakan ba za ta samu ba." Ko da Jasmine ta zo na jawabinta sai farin ciki lulluɓe Rahaisu ya rungume ta kama sumbatarta yana sa mata albarka. Nan take Jasmine ta miƙe tsaye da kanta ta fara ɗebo kayan Rahaisu tana zuba su a cikin jakar guzuri don kammala shirye-shiryen tafiya. Al'amarin da ya ƙara bashi mamaki kenan, kuma ya kamu da tsananin son tafiya da koyaushe. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama shirya masa dukkan kayansa, sannan suka yi bankwana, ya saba jakarsa a kafaɗarsa bayan ya yi shiga ɓadda kama irin ta fatake, sannan ya koma can ƙofar gidan sarauta. A wannan lokaci tuni sarki Selur ya gama shirya komai domin a samu cikakken shiri dangane da wannan tafiya ta Surahaisu. Sai da ya sa aka sauya masu gadin ƙofar gidan sarautar da dukkan dakaran tsaro na gidan gaba ɗaya a cikin daren. Aka zuba waɗanda ya tabbatar da cewar masoyansa ne na gani kashe ni, kuma ya gargaɗe su akan cewa duk abin da suka gani ko suka ji a wannan dare su bar shi a cikin zukatansu, kada su kuskura su sanar da wani. Da iso Barjin Rahaisu bakin ƙofar gidan sarautar sai iske sarki Selur tsaye a gaban waɗansu dakaru guda 100 suna bisa kan dawakai ɗauke da hajoji da makaman yaƙi, alamar cewa su fatake ne. Tun daga nesa Barjin Rahaisu ya fara nazarin fuskokin waɗannan dakaru. Ko da ya shaida su sai kamu da tsananin farin ciki da mamaki. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin cewa gaba ɗayansu sa'anninsa ne kuma manyan abokansa waɗanda ya aminta da su a cikin dakarun yaƙin ƙasar. Ko da sarki Selur ya hango tahowar Barjin Rahaisu sai ya tafi gare shi ya tarbe shi cikin murna ya ce, "Ya kai ɗana, an gama shirin komai, dama kai kaɗai ake jira, saboda haka sai kai haramar tafiya." Ko da jan haka sai Rahaisu ya kama hannayen sarki guda biyu sumbace su. Kawai sai suka sake rungume junansu suka ɗan jima a ƙanƙama da juna. Al'amarin da ya karya zukatan sauran dakarun kenan, suka kama da tausayinsu saboda sun san irin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Nan dai Barjin Rahaisu da sarki Selur suka rubu bisa dole suna yin ƙwalla ba don suna so ba.
Aka kawo Bardera Hayes wani farin ingarman doki wanda ya fita daban da dukkan dawakan abokan nasa, ya kama ya hau. Take ya kaɗa linzamin dokinsa ya fice daga cikin gidan sarautar ba tare da ya yarda ya sake waigowa ba. Aiko sai sauran dakarun guda 100 suka rufa masa baya da sauri, shi ko sarki Sailur sai bi su da kallo kawai. Bai bar wajen ba har sai da suka kule ya zamana cewa ko ƙurarsu ba iya hangowa, sannan ya juya ya koma zuwa cikin gidan sarautar yana mai zubar da hawaye. A can birnin sarki Alkas kuwa, tunda aka gama wannan gasa ta neman auren Zarina tsakanin Yarima Lubainu da Yarima Mangul suka dawo gida, sai sarki Alkas ya sanya hijabi tsakaninsa da Yarima Mangul. Suna dawowa gida ya masa korar kare daga fada, kuma ya gaya masa cewa idan ya sake sa kafarsa a cikin harabar gidan sarautarsa zai yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kurkuku. Ko da jin wannan batu sai mamaki da bakin ciki ya turnike Yarima Mangul, ya dubi dungulmin hannunsa a lokacin da hawa ya zubo masa. Sannan ya dubi sarki Alkas ya ce, saboda me zaka kyamace ni a lokacin da na fi buƙatarka? Ka dubi yadda na zama musaki, ka tuna cewa ni ne fa kaɗai ɗanka guda wanda zai gaji karagarka. Ka tuno da irin tsananin son da kake min, saboda me yau zaka bari zuciyarka ta rinjaye soyayyar ɗanka? Kafin Yarima Mangul ya gama rufe bakinsa, tuni sarki Alkas ya daka masa tsawa a lokacin da shi ma hawa ya zubo masa, ya dube shi ce, kar ka sake kira na da matsayin ubanka, domin tuni na sa takobi na datse wannan alaƙa da ke tsakaninmu kamar yadda ka datse wacce ke tsakanina da abokaina kuma manyan masoyan sarki Sailur da attajiri Abul Zarina. Ka sani cewa ka jefa waɗannan masoya nawa cikin baƙin cikin da har abada babu abin da zai gusar da shi, tunda ka raba Yarima Lubainu da lafiyarsa, ka sanya masa cutar da ba ta da magani. Kuma a sanadiyar hakan ya yi rabuwar dole da masoyiyar tasa, rabuwar da ba za su sake saduwa ba. Kaga kenan ka raba iyaye da 'ya'yansu kuma ka raba masoya. Ka sani cewa a yau idan na rasa ka, a gobe ɗaya daga cikin matana za ta iya sake haifa min wani ɗan, amma aminaina da ka raba da su ba zan taɓa samun kamar su ba. Yarima, ka cuce ni cutar da har abada ba zan iya yafe maka ba. Ko da jin wannan batu sai Yarima Mangul ya zube ƙasa a gaban sarki Alkas ya fashe da kuka kuma ya kama tuba yana roƙon gafara. Maimakon sarki Alkas ya ji tausayinsa, sai ya dubi waɗansu dakarunsa su shida da ke tsaye a gefe ɗaya, ya ce da su su kama Yarima Mangul su fitar da shi daga cikin gidan sarautar kuma a kullo ƙofar gidan. Nan take kwa dakarun suka kama Yarima Mangul suka fitar da shi daga cikin gidan sarautar da ƙarfin tsiya, yana kuka da ihu gami da turjiya, kuma yana ƙwalla sarki Alkas kira, amma sarki Alkas ko waigowa bai yi ba balle ya dube shi tausaya masa. Ana fitowa da Yarima Mangul daga cikin gidan sarauta sai aka yi wurgi da shi a wulakance kamar bai kasance ɗan sarki ba. Aka janyo ƙofar gidan sarauta aka kulle ta ɓam, aka zuba mata sakatu. Cikin tsananin baƙin ciki da takaici Yarima Mangul ya miƙe tsaye na kuka. Nan take ji ya tsani sarki Alkas kamar yadda ya tsani mutuwarsa. Kawai sai ta karkare ya bushe da dariyar mugunta, iska ta ɗauki sautin dariyarsa ta kai ta har zuwa kunnen sarki Alkas, gami da muryarsa yana mai cewa, ya kai abbana, ka saurari ranar da zan dawo gidan nan, ni ne zan zama sanadin ajalinka kuma sai na hau kan karagarka. Ko da jin wannan batu sai bakin ciki ya turnike sarki Alkas, zuciyarsa ta kama ta farfasa har ya zare takobinsa da nufin ya juya da baya da gudu ya je ya kashe Yarima Mangul. Sai zuciyarsa ta daka masa tsawa ta ce da shi, so kake ka bar wa kanka abin gori a wannan masarauta? Ka ƙyale Yarima da halinsa, ai duniya makaranta ce za ta koya masa darasi. Daga wannan rana Yarima Mangul ya bar cikin birnin su gaba ɗaya koma daji da zama saboda baƙin ciki. A sanadiyar haka ne ya haɗa kai da 'yan tawaye gami da 'yan fashi suka fara shirye-shiryen yadda za su kawar da mulkin sarki Alkas ya ɗane karagar mulkinsa. Amma kullum idan ya dubi iya yawansu da iyakar makaman da suka tanada sai takaici ya kama shi, saboda ya san cewa ko kaso 1 cikin kaso 10 na shirin sarki Alkas ba su kai ba, don haka dole ne ya ci gaba da haƙurin jiran lokaci. A haka dai Yarima Mangul ya ci gaba da jagorantar wannan runduna ta 'yan fashi da tawaye suka rinka kai harin samame zuwa ƙauyukan da ke sauran ƙasashen ƙetare, suna kwaso mata, dukiya da kuɗi, suna kamo bayi da ƙarfin tsiya, suna ba su horon yaƙi domin ƙara yawan dakarunsu.
Kuma suna sayan mugayen makaman yaƙi suna tara su. Ana cikin wannan hali ne wata rana Yarima Mangul na zaune a cikin sansaninsu yana shan giya, ga mata a gabansa suna ta faman tiƙar rawa, ana musu kiɗa, sai ga wani ɗan leƙen asirinsa ya rugo da gudu bisa kan doki. Da isowarsa kusa da Yarima Mangul sai ya tsaye da dokinsa ya sauko da sauri ya faɗa gaban Yarima Mangul ya ce, ya shugabana, ga wani ayari can na bakin fataki kimanin su 100 da ɗoriya ɗauke da haja mai tarin yawan gaske, sun nufi hanyar da za ta kai su birnin sarauniya Aqisatul Sawara. Ko da jin wannan batu sai Yarima Mangul ya jifa da kwalbar giyar hannunsa ya miƙe tsaye zumbur cikin tsananin farin ciki ya ce, tabbas yau za mu yi babbar farauta mai inganci. Maza a kawo min doki na da kayan yaƙi na. Dakaru 1000 kacal nake son su min rakiya. Nan take kuwa cikin gaggawa aka kawo Yarima Mangul kayan yaƙinsa ya sa, sannan ya hau dokinsa ya zabure shi da gudu. Dakaru 1000 suka rufa masa baya. Ashe wannan ayari na fatake ba wasu ba ne face su Barde Ruhaisu waɗanda suka fito neman Yarima Lubainu a cikin shiga ta ɓadda kama domin a sada Zarina da mijinta Yarima Lubainu. Tunda wannan ayari na su Barde Ruhaisu suka baro birnin Zamrul, aka yi ta ratsa dazuzzuka, ƙauyuka da ƙananan birane, amma ba su fuskanci matsalar komai ba har tsawon kwana 9. Kuma a duk tsawon waɗannan kwanaki Barde Ruhaisu bai taɓa yadda ya gusa ba daga kusa da Zarina, wacce koyaushe fuskarta a rufe take cikin mayafi, idanunta kaɗai ake gani. Kuma shigar da ta yi mutum ba zai iya gane wace ce ba, mace ce ko namiji. Ko dare ne har ta barci Barde Ruhaisu yana tsaye a kusa da ita, kuma ya sa dakaru sun kewaye yankin wajen da take. Kai ko wani kyakkyawan motsi ya ji a kusa da wajen da suke, sai ya duba ya tabbatar da cewar babu wani abu wanda zai kawo wata barazana. A tsawon waɗannan kwanaki da suka shafe suna tafiya, ko sannu babu wanda ya yi wa wani a tsakanin Barde Ruhaisu da Zarina, ma'ana ba su yi magana da junansu ba. A ranar kwana na 9 ne da yammaci Sakaliya suka yada zango a bakin wata ƙorama domin su ɗan huta kuma da kansu su sha ruwa. Bayan an tsaya kowa ya sauka da kan dokinsa, dakaru sun kewaye wajen don tabbatar da tsaro. Zarina ta zauna a gefe ɗaya ta buɗe jakar guzurinta ta ɗauko nama tana ci, shi kuma Barde Ruhaisu yana tsaye a bayanta ya zare takobinsa yana wasa ta akan dutse. Sai kawai suka jiyo su dawakai daga yamma, gabas, kudu da arewa. Sannan kuma sai suka jiyo kururuwan mazaje mai ban tsoro, amma saboda su Ruhaisu sun kasance zaratan jarumai masu dakakken zuciya, ko gezo ba su yi ba. Kawai sai suka yi sauri suka zaro waɗansu manyan garkuwoyi da kan dawakansu saboda tsoron kada a fara kawo musu hari da harbin kibiyoyi. Take kowanne daga cikinsu ya cike garkuwarsa a gabansa, sannan ya zare takobinsa, kowa ya tsaya inda yake ba tare da wata razana ba. Yazarina ce kaɗai ta firgita a lokacin da ta hango waɗansu dakarun samame su da yawa sun dirfafo su a guje bisa dawakai riƙe da makamai tsirara suna ihu da kururuwa. Har ta yunkura za ta miƙe tsaya ɗimauce, sai Barde Ruhaisu ya wuf ya kamo hannunta ya zauna da ita ƙasa. A karan farko ya dube ta ya ce, ki gafarce ni a shugabata, idan kika matsa daga nan ko da taku ɗaya ne halaka zaki. Abin da nake so da ke shine komai rintsi da tsanani kada ki kusa da kusa da ni. Ko da ko kin ga an ƙarar da dukkan dakaruna saura ni kaɗai jal na rage a raye, kada ki matsa. Lalle ki kiyaye wannan umarni da na baki muddin kina son ki saki saduwa da masoyinki dan uwana Yarima Lubainu. Ko da Zarina ta ji wannan batu sai ta gyaɗa kai tana mai nuna masa alamun cewar lalle za ta kiyaye wannan umarni nasa. Ko da jin haka sai Rahais ya sauri ya rufe fuskarsa, su ma sauran dakarun nasa sai suka koyi da shi. Abin da ya daure su Rahais kai shine har dakarun samaman suka yi su dab da su, ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu bata wuce taku 20 ba, amma ba su harbo musu kibiyoyi ba. Da isowar dakarun samaman sai suka yi wasu Rahais ƙawanya, suka yi cirko-cirko bisa dawakansu. A sannan ne shugaban dakarun samaman, wanda da shi da dukkan yaran nasa sun rufe fuskokinsu, ya sako da kan dokinsa ya kare fatakin kallo tsaf. Sannan ya bushe da dariyar mugunta lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa ya dube sai ce, ni da yarana mu 1001 ne da ɗaya, ku kuwa ba ku fi ku 100 ba, abin kunya ne mu yaƙe ku ta hanyar fara harbo muku kibiyoyi. To wai shin ma menene amfanin rufe fuskokinmu da muka yi da mu da ku ɗin? Ai kawai kowa ya buɗe fuskarsa mi gaba da gaba, faɗa da ɓuya ai tsoro ne. Ko da gama faɗin hakan sai shugaban dakarun samaman ya kwaye rawanin da ke kan fuskarsa, su bar da Rahaisu suka yi arba da shi. Ba wani ba ne face Rima Mangul ɗan sarki Alkas. Hannunsa na dama na riƙe da zabgegiyar takobi, ya saki ɗaya dungulmin hannun nasa.
Ko da Barde Rahaisu ya arba da Yarima Mangul, sai shi da dukkan dakarunsa suka kamu da tsananin mamaki gami da tsananin tsoro. Ko da ganin haka sai Barde Rahaisu ya kwaye fuskarsa, shi ma ya miƙe tsaye matso gaba kaɗan, ya dubi Yarima Mangul ya ce, sautari jarumi yakan rufe fuskarsa saboda wata babbar hujja da manufa. Saboda haka mu ba za mu buɗe fuskokinmu ba, sai dai mu gwabza da ku a hakan. Kafin sannan muna son mu san dalilin da ya sa kuka kawo mana wannan hari na mamayar bazata. Ko da jin wannan batu sai Yarima Mangul ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, ai shi dan fashi ba shi da wata hujja ta kai hari face dan ya kashe rayuka kuma ya kwashe dukiya. Ko da yake na san ka san ko ni waye, tunda ni fitacce ne a wannan nahiya, kuma a da ni ba dan fashi ba ne, amma a yanzu ni ungulu ne da kan zabo. Har yanzu ina na akan matsayina na Yarima Mangul dan sarki Alkas mai jiran gado. Ya kai wannan jarumi, ka sani cewa zan iya muku adalci guda ɗaya kai da dukkan jama'arka, na ƙi kashe ku na karɓe dukiyarku, amma sai idan za ku buɗe fuskokinku na ga ko ku suwaye. Ko da jin wannan batu sai Barde Rahaisu ya tara numfashin Yarima Mangul, yana mai daka masa tsawa ya ce, ba za mu taɓa buɗe fuskokinmu ba don cika umarninka, kuma kai ɗin nan baka isa ka iya kashe mu ba ko ka karɓe dukiyarmu. Ina mai shawartar ka da ka janye jama'a ka ku bar wannan wuri, idan ba haka ba kuwa sai ka yi nadamar kawo mana wannan hari. Idan ta kuskure ma sai na sake guntule maka ɗaya lafiyayyen hannun naka. Ko da jin wannan batu sai Yarima Mangul ya fusata ainin, ya zare takobinsa kuma ya daka tsalle daga inda yake ya dira a gaban Barde Rahaisu ya kawo masa wawan sara aka. Cikin bakin zafin nama Barde Rahaisu ya kare sara. Nan fa suka rugunsume da azababban yaƙi, ya zamana suna kaiwa junansu sara da suka cikin tsananin bakin zafin nama, juriya da bajinta. Sauran dakarun ko na kowane ɓangare sai suka zuba ido suka zama 'yan kallo, tunda ba a ba su umarnin su yaƙi ba. A nan marubucin ya ce, waye zai samu nasara a wannan azababban yaƙi da ake gwabzawa tsakanin Yarima Mangul da Barde Ruhaisu? Ina labarin Yarima Lubainu da bakon jarumi da su sarauniya Aqisatul Sawara da ke cikin gidan Boka Darbusa? Shin Yarima Lubainu zai cika aljana Badi'atu alƙawarin da ya ɗaukan mata na kwance ta daga ɗorin da Boka Darbusa ya mata, ita kuma ta taimaka masa? Wane ne bakon jarumi da tarihinsa? Shin Yarima Lubainu yana samun lafiya daga lalurar da yake ciki? Yaushe ya Zarina za ta sadu da masoyinta Yarima Lubainu? Waye zai mallaki allon sihiri a tsakanin ɗimbin jama'ar da suke neman sa? Wanne irin mugun tanadi su sarauniya Aqisatul Sawara za su yi wa bakon jarumi? Ya ce mu haɗa littafin allon sihiri na 5 don jin ci gaban wannan ƙayataccen labari. Daga mai ɗebe muku kewa a kullum da koyaushe, Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni kuma Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, mu haɗa littafi na gaba.